Sannan kuma Ali Suwaga, akwai wani abin da zan sake gaya maka. So duk lokacin da ka ga an ce an kashe mutane a Borno, an kashe mutane a Borno, quite sure ana kashe-kashe a Borno. Almost ba ranar da ba za a kashe mutum ba, 'yan ta'adda ba za su kashe mutum a Borno State ba. But abin da nake so ka fahimta shine, kamar yadda na ce maka, in kana cikin Borno za ka fahimci wasu abubuwa. Har yanzun da kake gani a cikin Borno State akwai inda territory Boko Haram ne, wato yankin su ne, yankin Boko Haram ne. Akwai wuraren da an specify nashi a matsayin red zone inda mutum ba zai iya shiga ba. Akwai wani yankin da wancan wuri ɗin baya ƙarshen gwamnati har yanzu. Kana ganewa? Baya ƙarshen gwamnati har yanzu. So irin wayannan wuraren kuma matsalan da ake samu, sai mutanenmu suna shiga gurin suna noma. Kana ganewa? Mutane suna shiga gurin suna noma, kuma shiga noman da suke a wancan gurin sun san cewa wurin nan yana yankin yaran nan ne. Sai kuma za su zo su shiga. Kai ka san wani abin taurin kai ɗin ma? In suka shiga gurin, yaran suna karɓan kuɗi a wurinsu, kamar me ake kira hayan gonaki. Za su karɓa kuɗi a gurinsu su shiga su yi noma. In ka ce musu me yasa suke shiga wancan gurin bayan sun san yankin Boko Haram ne, sai su ce maka ai Boko Haram ɗin ba su ma mutane komai. A wannan 'yan Mamman Nur ne, ba 'yan Shekau ba. Wannan 'yan kaza ne, ba 'yan kaza ba. Kana ganewa? So problem ɗin shine in kai ka tashi ka shiga wancan red zone ɗin, baya cikin yankin sojoji. Ya riga ya fita cikin perimeters da sojoji suna securing. Kana ji ko? Kai ka je ka jawo ma kanka. Kuma wani lokaci matsalan da ake samuwa shine idan an samu matsala da wayannan 'yan Boko Haram ɗin, mutanen nan daga cikin gari ne suka tashi suka je. Idan suka samu matsala da 'yan Boko Haram ɗin, kana ji na? Sai zai zamanto ko irin an samu kamar wani yana linking wani secret ma sojoji ko mai wani abu dai kamar haka dai, irin abin da Boko Haram ba sa so. Kamar spy kenan. Idan aka samu wannan matsala, yaran nan za su zo su tara mutane da za su tara su kashe, kashe, kashe. Kwana ukun da ya wuce nan nake gaya maka, akwai wani ɗan ƙauyen mu an kashe shi a gefen Monguno nan. Wani ɗan ƙauyen mu ne a nan aka kashe shi. Dangin mu ne ma na kusa da ni, an kashe shi a Monguno. Kwana ukun da ya wuce ne. Mutanen da suka kashe lokacin mutane da yawa dai kawai ba za a iya lissafa saboda wasu ɗin an yi kaza, an kashe, an yanka, an kamar yadda ka faɗa ɗin. Bai jima ba. So now matsalan shine su da suka shiga wancan guri sun san risk na wancan guri. Na ɗaya, sun sani baya hannun gwamnati. Kuma na biyu, maganan gonakin noma ta gefen mu ba wai ba gonakin noma ba ne. Duk da wasu gonakin noma ɗin sojoji za su gaya maka idan kun tsallake wuri kaza fa ba ma iya iso wancan gurin. Anything can happen. Kana ji na? So problem ɗin ka gani kenan. Sannan mutanen mu za su tashi su je wannan guri. Zai fi maka sauƙi ka je gefen Adamawa ka yi noma. Amma duk wani gefen da yana ƙarshen Borno State ba za ka, akwai wuraren da ba za ka iya ka shiga ba. Sai mutanen nan saboda su samu kuɗaɗe suna karɓar kuɗaɗe a wurin mutane. Can ne suke samun kuɗin da suna ƙara saya ammunition da meme nasu. Wani lokaci mutane za su shiga su kai 2,000, 3,000 zuwa wancan ƙauye Ali Suwaga. Za su shiga wayannan guri ne za ka gani suna wai ba a yi kuma every year Ali Suwaga sai an kashe mutane a wancan guri. Me kana so mu faɗa kan wannan abu? Mu hakan da kake ganin muna zama kawai dukan mu manoma ne. Ni kaina ma ina da gona, ina da firgi. Amma matsala ɗin shine wancan wuri yanzu ko nawa za ka bani ba zan shiga ba. Idan neman abincin da za mu ci ne kawai da iyalanmu, in ba neman duniya ba, ba abin da zai fitar da mutum ya shiga wancan wuri Ali Suwaga. Mu bar ma magana a ce wai dun yunwa me babu shi. Muna da kasa a nan inda muke, amma har a garin wani mutane suna zuwa wancan guri. Yanzu Ali Suwaga, idan aka kashe mutum a can, sai yanzu a ce kuma kai baka yi magana ba. Saboda me baka yi magana bayan me shi ya san wannan gurin? Wurin da soja ma ba zai yarda ya shiga ba, kai zaka je wai a matsayin zaka je noma. Wallahi shekaran da ya wuce akwai lokacin da aka kashe mutane a Chadi wajen 40 da wani abu ko 50 da wani abu ne. Mutanen garinmu da yawa ciki. Garinmu, ƙauyenmu inda nake zama yanzu haka. Da kana ganin background nawa ma ka san a ƙauye nake. To wallahi mutanen da a wannan gurin Ali Suwaga mutane ne da suka je suna noma a can gurin. Sai kuma ka san Boko Haram da yake kashi biyu ne. Sai wayanda suka ba su gona ɗin ba sa nan, sai wayanda kuma suka zo daga saman ruwa ɗin suka zo suka ce to da yake enemies nasu ne wayanda suka ba su gona ɗin, sai suka tattara mutanen kawai suka ce ku kwanta. An yi ta kashe kashe, an yi ta kashe kashe a wannan gurin. So problem guda ɗaya ma yanzu shine ko da ka shiga jeji ɗin, wayanda suka baka gona ɗin Boko Haram ɗin still suna da abokan gaba a Boko Haram ɗin, kuma wayancan za su zo su ce me yasa aka baku wannan, yana yankin mu ne suka kashe. So ka gaya mini me ne ɗan gwagwarmaya zai yi a nan? Bayan kai ka shiga inda is not safe, me ne ɗan gwagwarmaya zai yi a nan? Kuma wani lokacin da nake gaya maka Ali Suwaga, sojoji suna da makami, suna da kayan yaki. Wani lokacin aka zo aka tada wuri ɗin, Za a zo ne ana aiki, ka san yaƙi ne, ba yanda za a yi a ce wai yaƙi wai ko wani ya dawo wai ba kashe ko ɗaya a ciki ba ko kuma ya dole akwai casualty a yaƙi, ba zai yiwu ba ne ai. So please, ya kamata mu fahimta wani lokaci tsinuwa da memen da a social media kowa abin da kansa ya kawo ya tsine ya tsine ɗin. No, ya kamata ku fahimta. Kamar yadda na faɗa a baya zan sake faɗa, Borno State fa ya fi ƙarfin gwagwarmaya a social media. Borno State ya fi ƙarfin wannan gwagwarmaya a social media. Borno State yana buƙatar farin aiki ne malam. Sai in ka zo nan za ka san abin da ake yi. Borno State yana buƙatar farin aiki ne. Kuma mu alhamdulillah manyanmu na cikin Borno dai suna iya bakin ƙoƙarinsu idan ta gefen tsaro ne, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Kauyen da mutane, kauye ne wanda yana ƙarshen local government ma za a je maka brigadier general, wani lokaci za a je maka colonel, za a je masa sojoji su kai wani 700, 500, 600. To Ali Suwaga, wani gwagwarmaya kuma za ka sake ana? Sai dai mu dinga addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Idan akwai abin da za mu yi, mu ƙara ƙarfin vigilantes namu da sauransu. So abu ne wanda yana buƙatar aikatau. Kana ji na? Abu ne wanda yana buƙatar a aikata shi. January nan a cikin watan ɗaya wannan gari na gaba ɗaya suka yi launching, aka haɗa an siya mashin da sauran abubuwan kayan tsaro ma matasanmu da suke tsaro. Abin yana daɗa ƙara sauƙi, yana daɗa ƙara sauƙi. So gwagwarmayan da kake tunanin a tashi a yi a Borno ɗin, gaskiya a tunanina kaman wasu maganganu ɗin da muka shiga muka yi kaman ba ma gode ma Allah kan sauƙin da muke samuwa ne. Borno gaskiya ana aiki, ba wai ba a yi ba. Kuma matsalar mu nan ya fi ƙarfin mu faɗa a social media. Shine gaskiyar magana.